والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na Talata da muke ci gaba da karatu a wannan masallaci na Salahuddin al-Ayubi a cikin littafin Majmu'atul Rasail na Imam Shahid Hassan al-Banna. Kuma wato muna ci gaba da karatu a cikin risala mai suna Nahwan Nur, wadda take kamar yadda muka yi bayani kafin mu dakata mu je hutun karatu, a risala ce wadda Shahid Hassan al-Banna ya rubuta zuwa ga shugabannin ƙasashen musulmi daidai lokacin da ƙasashe suke samun 'yancin kai daga mulkin Turawa. To shine ya rubuta takarda tura masu na nuna cewa lokacin in Turawa suka bar ƙasashen musulmi, to ya kamata shugabannin musulmi su aza ƙasashen musulmi bisa ga tsarin shari'ar musulunci, sai ba su ci gaba da tsarin da Turawa suka zo da shi ba. To shine abin da wannan wato wasiƙa ta ƙunsa kenan. To shine anan wato za mu karanta fakara wadda aka sama wato unwani ba'du khutuwatil islahil amali, wato wasu daga cikin matakai na gyara na aikace. To shine Shahid ya ce, ya sahib, ya kai shugaba, wato kenan shugabannin da yake rubuta ma wasiƙa kenan. Ya ce, ba'da ma audahana ma yajibu an yasuda al'umma fi nahdatiha al-jadida min shu'urin ruhi. Yace bayan mun yi bayani na abin da ya kamata ya jagoranci wannan al'umma tamu a cikin farfadowar ta sabuwa, wato ainihin farfadowar da al'umma musulmi take bayan rosa wadda Turawa ta yi mata kenan. To wannan farfadowa sabuwa, abin da ya kamata ya jagorance ta na tsare-tsaren addinin musulunci wanda muka yi bayani, amma mafi yawa mun shi ne min shu'urin ruhi, wato na wato shu'uri na ruhi wanda ya kamata kowane musulmi ya ji a cikin zuciyar shi. To mun yi wannan bayani mun gama. Ya ce, nuhibbu an na'rida khitaman li ba'd al mazahiri wal athar al amaliyya allati yajibu an yumliha hadha shu'ur. Yace to muna so mu bijiro a matsayin wato rufewa, wato a matsayin kammalawa na wannan wasiƙa tamu. To muna so mu bijiro da wasu daga cikin abubuwa na bayyane, wato ayyuka na bayyane, shine yake nufi da almazahir kenan. Ayyuka na bayyane wato shine almazahir wal athar al'amaliya kenan, wanda yake ya wajaba ya zama cewa wannan shu'uri na imani na zuciya wato ya ainihin wato samar da su kenan. Wato idan ya zama cewa musulmi ya samu shu'uri na zuciya wanda ya kamata na fahimta, to ya kamata kuma a ga wani aiki a bayyane. To waɗanne ayyuka ne ya kamata a gansu kenan ga shugabanni? Tunda yanzu ana yana magana shugabanni ne, ba yana maganar mabiya ba ne, yana maganar shugabanni ne waɗanda ya rubutun. Shine ya ce, wa sanadhkuru huna ru'usu mawdu'at fakat. Yace nan kawai iyaka abin da za mu ambata shine manya-manyan mawdu'ai, wato manya-manyan abubuwan da ya kamata a yi tarkizi a kansu. Wa nahnu na'lamu tamamal ilmi anna kulla matlabin min hadhihi al-matalib yahtaju ila bahthin fasihin wasi' daqiq tatawafaru fihi juhudul ihsa'iyyin wa kifayatihim. Yace wato mun sani cewa kuma wato sani cikakke kammalalle cewa kowane ɗaya daga cikin waɗannan buƙatu, waɗannan abubuwa da za mu ambata, wato waɗannan buƙatu na al'umma, yana da buƙata zuwa ga bincike mai faɗi da yalwa kuma mai zurfi, wanda yake wato ya kamata a ce ƙoƙarin waɗanda suke wato ƙwararru wato su ya bazu a cikin shi, wato ƙwararru su bazar da ƙoƙarinsu da iyakar himmarsu, wato iyakar iliminsu.
Da fahimta su a cikin wannan bincike da wannan bayani. Wato kowane abin da za mu faɗi a nan, za mu faɗe shi ne kawai domin nausawa, amma wato ƙwararru ya kamata a samu su yi bincike, su yi rubutu a kan shi. Kama annana na'lamu annana lam nastaqsi ba'du kulli hajiyatil umma wa matalibaha. Wato ainihin ya ce kamar yadda muka sani cewa mu ɗinnan ba wai wato muna renawa ba ne wato dukkan bukatun al'umma wa mazahirar nahdati jami'an, da dukkan wato abubuwan da ake buƙata da tsayuwa da su domin farfaɗowar da ake buƙata. Wato ma'ana takaitawar da za mu yi da faɗin waɗannan abubuwa 'yan kaɗan, ba shi ba ya nuna cewa wai ba mu damu ne da sauran abubuwa ba, ko kamar ba mu ɗauki cewa sauran bukatun al'umma suna da muhimmanci ba. A'a, ba shi ne ba. Wato sai dai tun da mu muna rubutu ne a taƙaice, kenan yake cewa wato ba za mu iya kawo komai da komai ba, amma za mu ambaci waɗanda muke ganin kamar su ne muhimmai, wato sai kuma amma kuma saura suna nan. Kama annana na'lamu anna kathiran minha amamahu min al-aqabat al-mutasha'aba ma yahtaju ila tul al-anati wa azim al-hikmati wa mad al-azimati. Yace kamar kuma yadda muka sani cewa wato da yawa daga cikin waɗannan buƙatu na al'umma, wato ainihin a gabansu akwai wato ainihin wato ƙalubale, akwai shinge, wato akwai abubuwa da suke masu taɗiye mutane, waɗanda suke wato ainihin masu abin nan, masu haɗari ƙwarai da gaske, wanda suke suna da buƙata da ainihin waton tsawon lokaci kafin a warware su, da hikima mai girma da kuma waton niyya mai ƙarfin gaske kafin a warware su. Wato wasu abubuwa da za mu kawo a nan kenan, abin da yake cewa shine dan mun kawo su nan, kada ka yi tsammanin cewa wai da an haɗe su suna yiwuwa. A abubuwa da yawa nan da za mu faɗi ba dole nan take a iya samun su ba, sai an sha wahala ƙwarai da gaske, sai an sa hikima, kuma sai ya zama akwai niyya mai ƙarfi domin samar da su. Kullu zalika na'lamuhu wa nuqaddiru. Yace duk waɗannan abubuwa mun san da su kuma muna girmama su. Wa na'lamu ila janibihi annahu idza sadaqa al-azmu wa sabil. Kuma tattare da wannan mun san cewa kuma in dai niyya ta zama da ta gaskiya ce, wato da gaske mutum yake yi, to kuwa hanya za ta bayyana. Duk wanda ya zama da gaske yake yi, son yake ya warware matsala, to ko za ka ga cewa Allah zai buɗa mashi yadda zai warware ta. Ya.
Ba kamar irin yadda muka saba ba, mutum ya zo da abu amma dai bai da nuhin samun wata cikakken nasara.
Yawa, shaf shaf yake yi. Don haka kullum sai ce to ya za a yi wannan abu bai yiwa, amma wanda shi da gaske yake yi zai ga hanyar da za a yi abin.
Duk ko yadda mutane ka ganin wahala.
Eh, ƙwarai da gaske. Wa annal ummatal qawiyyatul irada idza akhadhat fi sabilil khairi fa hiya la budda wasilatun ila ma turidu insha Allah ta'ala. Yace haka kuma ita al'umma mai wadda take da ƙarfin nufi, wato ma'ana wadda kenan niyyar ta take da ƙarfi, to in har ta ɗauki wata hanya ta alheri, to ba makawa ko insha Allah za ta cimma abin da take so insha Allah. Wato kenan daidai gwargwadon ƙarfin niyyar mu a cikin aiki, to daidai yadda za mu iya cin nasarar shi cikin lokaci ɗan kaɗan. Amma daidai yadda ya zama cewa wato abin dai haka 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 ake, to daidai ko yadda za a daɗe ba kai inda ake so ba kenan. Shi saboda haka ya ce falta tawajjahu, saboda haka ku huskanci aikin ku, wallahu ma'akum, haƙiƙa Allah yana tare da ku. Yace amma ru'usu manahil islah al-murtakiz ala ruhil islami as-sahih fahiya. Yace to amma manya manya ɓangarorin gyara waɗanda yake aka gina su akan ruhin musulunci ingantacce, to su ne kamar haka. Yace awwalan, na farko, fi nahiyati siyasiyya wal qada'iyya wal idariya. Kada mu manta yana ma shugabanni magana ne. Don haka kaga wato yana faɗa musu ɓangarorin da ya kamata yanzu shugabanni su yi gyara bayan Turawa sun wuce. Kuma dai kamar yadda muka sani, ba wanda ya ɗauki abin da ya faɗi, ba wanda ya aiki da shi duk cikin wanda ya rubuta ma. Ya ce a ɓangaren siyasa, Da ainihin wato hukunce-hukunce, ko kuma a ce doka, ɓangaren siyasa da doka da kuma gudanarwa, abubuwa na gudanarwa, administration ko yawa. Ya ce to abubuwan da ya kamata a fuskanta na gyara, abubuwan da gyare-gyaren da ya kamata a yi bayan ɓanna da Turawa suka yi, tun da Allah ya sa yanzu ga su za su tahiyar su. Ya ce na farko, alqada'u alal hizbiyya wa tawjihu quwwal umma as-siyasiyya fi wajhatin wahida wa saffin wahid. Yace a yi ƙoƙari a kawo ƙarshen rarraba jam'iyyu na siyasa, a kawo ƙarshen rarraba jam'iyyu, sai a huskantar da al'ummar musulmi a siyasance huska ɗaya kawai, ta zama sahu ɗaya kawai. Wato kaga a nan wannan yanzu shi Shaida Hassan Banna yana yi mana bayanin mahuskantar shi game da demokaradiyya ko? Wato cewa duk da yake wato tsarin zaɓen shugabanni duk yana da kyau, amma shi tsarin wato jam'iyyu da yawa abu ne da yake rarraba al'umma, ya sa wato mutane su riƙa rikici da juna. Saboda haka wato shi a ganin shi, a fahimta tai, kuma shawarar da ya bayar a nan shine wato ƙasar musulunci ya kamata ta tafi akan jam'iyya guda, one party system. Sai ya zama cewa wato wannan shine abin da zai haɗa kan musulmi su zama sahu ɗaya. Yawwa, don haka wato sai ya zama cewa ba za a sami rikice-rikicen jam'iyya ba. To kuma kada mu mance muhimmancin wannan abin da Shaida Hassan Banna yake cewa shine wato asasin da aka gina rarrabuwar jam'iyyu ga Turawa shine abin da ake kira opposition. Opposition, wato su Turawa sun yarda da cewa wa dole ne a yi gwamnati, kuma dole ne a sami masu suka gwamnati. Shine opposition. Wato dole a sami gwamnati, kuma dole a sami masu suka gwamnati. Saboda in ba haka ba, to su gare su suna ganin al'umma ba ta ci gaba. To shi yasa idan muka diba tsarin siyasa Ingila, wanda yake shine tsarin siyasa na farko da muka fara, shine su Sardauna suka yi kafin a ingije su. To ita majalisa, ko da ma gwamnati a majalisa take, a tsarin Ingila gwamnati majalisa take. Ba babu executive power, ba a cewa wato masu gudanarwa daban, 'yan majalisa daban, kowa ɗan majalisa. Misali, in za a yi zaɓe, ba a zaɓen shugaba, ba a cewa bari a zaɓi shugaba, a'a, 'yan majalisa kawai aka zaɓe. Saboda kowa za a zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa. To sai in an je majalisar, sai su su zaɓe wa prime minister, sai su zaɓe wa premier, su ka zaɓe a cikin. Don haka ba a ma wanda ma bai cikin majalisa ba a ko zaɓe ne ya zama shugaba. Kaga su haka tsarin Ingila yake. To wannan majalisar gwamnati biyu a cikinta. Ko da ma za a ce to ga jam'iyyar gwamnati, ga jam'iyyar opposition, jam'iyyar hamayya. Yawa, to kaga sai ya zama cewa ita jam'iyyar gwamnati za ta yi prime minister, sai ta yi ministoci. To duk ministocin da ta yi, ita kuma jam'iyyar hamayya ita ma za ta yi nata prime minister, kuma sai ta yi nata ministoci. Don haka kowane ministan gwamnati yana da mai ƙalubale ne a hamayya. A hamayya. Don haka, kace haka su Sardauna sun kai. Ina faɗa ma tsarin da su Sardauna sun kai jagoranci a kan shi. Kuma shine Ingila take a kai. Duk mai koyi da tsarin Ingila haka yake, parliamentary system ai haka yake. Don haka in an kaje majalisa, in wata matsala ta tashi, in ministan wannan ɓangare zai yi jawabi gobe, to ministan hamayya shi ma zai je ya nazarin waɗannan abubuwa. Don haka in ministan gwamnati ta tashi ya jawabi, aikin ministan hamayya ne ya yi kace-kace da jawabin shi, ya ɓata shi, ya lalata shi. In bai kyau ba. To in an ka samu ya kasa yin haka nan, to sai a yi abin da gwamnati ta ce. In ko ya rusa shi, dole a aji abin da gwamnati ta ce, dole gwamnati ta bi hamayya.
Eh?
Ta bi aikin hamayya.
Dole ta bi. Eh, tun da nata bai ba. Eh? Kace to ai za a jefa ƙuri'a. In an ka zo jefa ƙuri'a, in ya zama shi ministan hamayya ya burge, to sai zama har cikin 'yan majalisar gwamnati ma sai su mara mai baya, sai a jefa mai ƙuri'a. To kaga shi a asalin demokaradiyya daga Ingila, ita Amerika ita ta gyara ta, ta ce to a raba, ya zama shugabanni masu gudanarwa a zaɓe su daban, 'yan majalisa a zaɓe su daban, a raba aiki. 'Yan majalisa su zama dokoki ɗaya suka yi, su kuma shugabanni su zama gudanarwa suka yi. Shine yanzu mun ka aro muke yi. Amma su jam'iyyu suna nan a matsayin wato masu yanzu kawai aikin jam'iyyu su ne su riƙa suka gwamnati daga waje, yanzu ba cikin majalisa ba, daga waje suke suka gwamnati, amma dai aikin su ne su soki gwamnati. Kuma duk lokacin da ya zama wata jam'iyya hamayya ba ta suka gwamnati yadda ya kamata, to ba ta aikinta. Dole ne kullum ya zama jam'iyyar da ta yi ƙarfi cikin hamayya, duk abin da gwamnati ta yi ta fito ta ainihin yi magana a kan shi, kuma in so samu ne ta soke shi. Don haka duk abin da gwamnati ta yi wanda jam'iyyar hamayya ta kasa suka, to ya yi kyau.
Ita ko gwamnati sai ta tsaye dan ta tsaye ta ga cewa komai ta shi daidai.
Eh, haka. Eh, yawa.
Jam'iyyar hamayya ta soki gwamnati cewa shekara kaza ba a yi exam ba, kaza kaza. Gashi nan tafi wani ta tashi tsaye ta ce a yi ne.
Yawa.
Kaga suka ta amfani.
Kwarai da gaske. To wannan wato shine kamar misali, wato shi Shaida Hassan Albana yake so a kauce ma tsarin wato tabbatar da hamayya a matsayin tsarin shugabanci yadda Tura sun ka kawo shi. To amma yanzu za mu ga cewa misali akwai ƙasashe na musulmi kamar Pakistan misali, suna gudanar da tsarin jam'iyyu ɗin, amma ko nan ɗin ma za ka ga ana samun matsaloli, don wani lokaci ana samun abu mai kyau a rusa shi, ko kuma abu mara kyau a tabbatar da shi. Kamar yanzu shi wannan shugaban da aka sauka a majalisa, da yake su ma tsarin Ingila suke bi, to kaga a majalisa kawai an ka jefa mai wani abba aso ne an ka saukar da shi. Amma mu kaga gare mu shugaba ne mai amfani ƙwarai da gaske. Imran Khan yake ko yawa, wanda an ka sauka kwanakin nan, yana da kishin musulunci, yana taimakon addini sosai, amma kaga 'yan majalisa sun ka je ƙuri'a sun ka saukar da shi. Kuma yanzu kaga miliyoyin mutane ka muzahara suna goyon baya ne, amma ba da za a yi, majalisa ta saukar da shi. Shi ko yanzu ya matsa cewa sai dai a sake zaɓe, tunda shi ko a tsarin Ingila wato ana iya kaiwa matsayin da yake ko lokacin zaɓe bai ba ana iya sake shi. Daga yanzu shi kuma yanzu matakin da ɗauka kenan. To ala ayi halin kenan, wato wannan mas'ala wadda Shaid Hassan al-Banna ya kawo anan, wato tun da shi ya yi rubutu ne tun wato 1930 zuwa 1940, kaga duk wajajen lokacin ya yi ta rubutun shi. To kaga yanzu mun shekaru da yawa yawa, wajen kusan shekara ta 70 ko 80 da yin rubuce-rubucen shi kuma 82. A to ka an sami kila wato yanzu ya kamata malaman musulunci waɗanda suka kware akan harkar siyasa su ƙara fitowa da sabbin fatawoyi, a ƙara darasa wannan mas'ala ta jam'iyyu, menene ya fi dace ma ƙasashen musulmi su yi, wato jam'iyya ɗaya wadda za ta haɗa kan al'umma ko kuwa wato jam'iyyu da yawa. Kaga ya kamata a ce a sami wani darasa mai kama da haka. Amma alal akalla kaga akwai tsarin da Iran ta fito da shi. A nan yanzu ba muna magana Shi'a da Sunna ba, muna magana siyasa a ƙasashen musulmin duniya, kuma a mutanen duniya Iran tana cikin ƙasashen musulmin duniya. Yawa. To kaga su da suka fito da tsarin wilayatul faqih, wanda yake wato sai aka sa an kai kwamitin malamai.
To kwamitin malamai ɗin shine majalisar koli wanda yake gudanar da ƙasar. In ba malami kake ba, ba a saka cikin shi. Za a zaɓi manya-manyan malaman ƙasar, su ne ake sawa ciki. So, da kuma wanda yake shugabanta su, za a yi masu chairman wanda yake shine shugaban abin nan ɗin. Ya to kaga shi ɗin nan shine wato ainihin waliyul amr kenan, shi ake nufi da wilayatul faqih. To shi akwai wannan, shi ma kamar wani samfurin aro ne daga Ingila, don kamar wato sarkin Ingila kaga yana da irin wannan. To ƙarƙashin shi, amma ƙarƙashin shi sai zama suna zaɓe, suna da jam'iyyu, za su zaɓi shugabanni, za a zaɓi shugaban ƙasa, za a zaɓi mi da mi da sauransu, za a zaɓi 'yan majalisu. To kaga duk jam'iyyun nan suna da dama su tsaye da 'yan takarkari a yi takara. Amma duk gaba ɗaya da shugaban ƙasar da za a zaɓa da 'yan majalisar da kuwa, to ƙarƙashin majalisar malaman ga suke, ƙarƙashin majalisar malaman suke. To kaga wannan shi kowace ita majalisar malaman koshe ita take tsara ma yadda za a yi zaɓen. Ba ita ba ta siyasa ba ce, ita zaman dindindin take yi, tana zaman dindindin ne. To kaga wannan yanzu wani tsari ne suka fito da shi wanda suke ce ma wilayatul faqih, wato shine jagorancin malami, wato jagorancin malamai kenan. To kaga shi ma wani model ne, wani model ne wanda su suka fito da shi, wanda sun kai ma ita ga tsarin demokaradiyyar kwaskwarima suke gudanar da shi. To ina ganin in ban da su yanzu, har yanzu babu wata ƙasar musulunci wadda ta fito da wani model, saboda wa'in ma dai wasu ƙasashen musulmin ƙarƙashin sarakuna suke. To kaga ba a ma siyasa, babu demokaradiyya ma balle a ce a samar da model, ko kuma ƙarƙashin sojoji suke, ko ƙarƙashin shugabannin kama karya. To kaga duk waɗannan dai ba a maganan siyasa ta 'yanci. To waɗanda kuma suke ƙarƙashin siyasa ta 'yancin kamar Pakistan, su kuma har yanzu ba su zauna suka fito da wani model ba, na Turawan da suke a kan shi. To kaga yanzu kusan ita Iran ita ɗaya ta fito da wani model, kuma wannan model da ta fito da shi ba shi da wata dangantaka da Shi'a, tsari ne na siyasa wanda sun ka fito da shi wajen ƙoƙarin su na saye ma demokaradiyya kwaskwarima ta ɗan yi daidai da wato tsarin musulunci, ya zama daga sama akwai abin da ka haɗa kan musulmi gabaki ɗaya. Wato ko da waɗanga jam'iyyu sun kawo matsaloli, to amma daga sama gwamnati na iya haɗa kan musulmi baki ɗaya a tahi. Shi ne abin da suka yi, kuma shi ne shi abin da Shaid Hassan al-Banna yake ƙoƙarin kawo nan na one party system, cewa wato a yi ƙoƙarin mai da jam'iyyu jam'iyya guda, saboda musulmi su zama sun tafi akan sahu ɗaya ba tare da rarraba. To wannan dai kamar da na ce abu ne wanda kenan ya kamata malamai su ci gaba da wato tattaunawa da nazari da ganin wani tsarin shugabanci ya fi dace ma musulmi, saboda maganar gaskiya shine ba wani tsari wanda zaka ce wai gashi shine tsarin musulunci a inda aka fito. Ba ka zo ba ka ce don misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi manzon Allah ne. Don haka kaga shi ba tsarin siyasa ya zo da shi, shi matsayi gare na daban na musamman. Yawa, to waɗanda na biyo bayan shi kaga wato kowane da irin tsarin da ya zo mulki, kowane da yadda an kai ya zo bisa mulki. To su huɗu da sun ka zo na farko, bayan su kuma sai an kamar da abin sarauta, kuma tun daga lokacin kuma ba a sake wani tsari ba banda sarauta. To sai an kawai gari kamar wasu suna ƙoƙarin su ce sarauta ita ce tsarin musulunci, amma ba gaskiya ba, ba ita bace, wani abu ne dai da ya zo daga baya. To yanzu wannan lokaci da muke cikin shi da aka kawo matsala, aka kawo tsarin demokaradiyya ɗin nan, kaga wajibin musulmi ne su ga yadda za su yi mata kwaskwarima, don ita ma wani tsari ne, kuma don saboda ta fito daga ɓangaren kafirai bai hana ya zama cewa ana iya mata kwaskwarima ta yi ma musulunci aiki. Saboda haka har yanzu muna da buƙata da malaman siyasa waɗanda za su zauna su nazari su ga wane model wato ya fi dacewa Da musulmi yana iya yiwa ya zama cewa kila ba za a iya fitowa da na duniya gaba ɗaya ba, kila kowace ƙasa za ta iya fitowa da nata, amma daga ƙarshe wata ƙasa na iya fitowa da wani tsari wanda duk duniya tana iya, duk duniyar musulmi tana iya karɓar shi. Waɗanda duniyar musulmin da suke suna da damar zaɓen shugabanninsu, ba waɗanda aka naɗa ma shugabanni ba, da sauransu. To wannan kenan. To wannan shine abu na farko wanda Shaid Hassan Banna kenan ya yi ma shugabanni wato naushi zuwa gare shi, ko wato nuni zuwa gare shi cewa gyaran da ake buƙata kenan na farko. Na biyu ya ce islahul qanun hatta yattafiqu ma'a tashri'il islami fi kulli furu'ihi, gyara dokokin ƙasa ta yadda za su yi muwafaka da ainihin shari'a musulunci a dukkan ɓangarorin rassansu. Tunda kaga Turawa da suka zo duk sun ma shari'a, sun yi ma tsarin shari'a musulunci ɓanna mai girma. Wurare da yawa sun rorrosa shari'a musulunci, sun shigo da tsarin wato mutum ya yi ma kanshi doka. To kaga a nan kenan gyara na farko, wato a wannan gyaran dokoki da Shaida Hassan Banna ya kawo, to kaga gyara na farko shine yarda da cewa mutum ba shi ne yake da haƙƙin yi ma kanshi dokoki ba. Mutum zai iya yi ma kanshi dokoki ne amma ƙarƙashin shari'a musulunci. A ƙarƙashin shari'a musulunci ne kawai mutum zai iya yi ma kanshi dokoki. Wato ma'ana in za ko da akwai majalisar dokoki, to duk aikin da za ta yi dole ya zama shari'ar musulunci kai mata jagoranci. To kuma kaga kafin ma a yi maganar sabbin dokokin da za su yi, to kaga kenan aikin farko shine duk dokokin da Turawa sun ka ban mana a zauna a sake diba su baki ɗaya. Duk inda sun ka saba ma shari'a musulunci a daidaita su, a gyara su. To kaga wannan shine aikin da kamar lokacin da Yarima ya zo aka zo da tsarin shari'a musulunci a nan jihar Zamfara, an yi ƙoƙarin yin wannan aikin sosai. Kuma irin shi ne ya kamata a ce wato ƙasa gabaki ɗaya ta musulunci tana tafiya a kan shi. Yawa. Kamar yanzu kaga shi Shaida Hassan Banna da yake rubutu a Masar, ita ƙasar Masar har bisa ga yau ɗin nan ba, wato tana tafiya akan wasu dokokin da ba su daidai da tsarin shari'a musulunci. Kuma mun ga kamar lokacin da Mursi ya zama shugaban ƙasa, to wannan aikin shi ya ma ɗan ƙoƙarin cin nasara akan shi, amma wato kasan an sai da an ka daɗe ana gwabzawa akan gyara constitution ɗin ƙasa ya zama daidai da musulunci. Ma kawai ma magana cewa a constitution ɗin a rubuta cewa Masar ƙasar musulunci ce kuma ƙarƙashin shari'a musulunci za ta tafi, sai da an ka kai ruwa rana. To daga ƙarshe dai da wato da kyar da su ɗin goshi aka samu aka fitar da constitution ɗin. Amma kuma da aka fitar da constitution ɗin sai aka mai juyin mulki. Don haka shi wanga sojan da ya zo sai rusa wannan constitution, sai an ka koma inda an ka fito. To kun ga wato yanzu misali da Najeriya za ta zama ƙasar musulunci, shi yanzu Shaida Hassan Banna wannan takardar da ya rubuta, ya rubuta ma shugabannin ƙasashen da ko da masu zallan musulmin ne ko kuma kusan zallan musulmi, waɗanda ake sa rai ake tsammanin za su iya fahimta ya kamata su tafi bisa tsarin musulunci. Mu ka ga namu matsalar daban ce, ya tamu matsalar daban ce. Yawa. Ka san akwai da yawan mutanenmu da ba su iya gane cewa matsalolin ƙasashe daban-daban suke. Yanzu sai ka ga wani kawai ya je ya ɗauko hukuncin Saudi Arabia ya kawo mana nan, wanda bai ba zai aiki ba, tun da tsarin mu daban. Yawa, mu kaga mu yanzu ba kai muna magana wato a gyara dokokin Najeriya su zama na musulunci. Dan yanzu ba shi aka yi. Yanzu magana da aka yi shine Najeriya ma ta zama ƙasar musuluncin to kahin ha a ce to a gyara dokokin. Yawa. To kaga kenan wato inda a ce sa nace da za a ce mu waye gari Najeriya ta zama ƙasar musulunci. To kaga kenan wurin gyaran dokokin Najeriya, dokar farko da za a gyara ita ce babbar doka. Babbar dokar Najeriya ita ce constitution. Kaga ita za a fara gyara ko? Yawa. Kuma gyaran farko da za a yi ma constitution, kaga a muƙaddimar shin nan da an ka ce Wato ainihin wannan dokokin da ke cikin wannan littafi su ne sama da kowaɗanne irin dokoki, kuma duk dokar da ta saba ma kowace doka da ke cikin wannan littafi sokakka ce. To kaga wannan za a gyara shi. Yeah. Kaga za a ce dokokin wannan littafi za su tafi ne a ƙarƙashin dokokin addinin Musulunci. Kaga za a yi wannan gyara. Kaga za a je a gyara section 10 ko? Section 10 da ya ce wannan ƙasa ba ta da addini. Kaga za a gyara shi a ce wannan ƙasa addinin ta shine addinin Musulunci. Yawa. To kaga duk waɗannan gyare-gyare za a yi su. Misali. To irin sannan sai a zo kuma a ɗauko sauran dokoki, kowace doka a ɗauko ta a diba. To kaga dai munan Zamfara mun samu wannan tajriba, an ɗan yi wannan, an yi ƙoƙarin gyara da dokoki da yawa, an gyaggyara su, amma akwai waɗanda ba a iya gyarawa ba. Akwai kuma waɗanda ba su gyaruwa saboda ba na ƙasa, ba na jiha ba ne, na ƙasa ne gabaki ɗaya. Yawa. To amma dai kenan, wato shi Shahid Hassan al-Banna a nashi ijtihadi na kwaɗayin shugabannin musulmi ko kuma shugabannin ƙasashen musulunci su yi gyara bayan wucewar Turawa. Yawa. Kaga waɗanda suke cewa wai ai kawai 'yan Ikhwan kawai ba abin da sun ka sani in banda tashin hankali, ko su ce wai ai shi shugaba in ba ka iya yi mai nasiha to sai ka rubuta mai wasiƙa. To gashi Shahid Hassan al-Banna ai abin da yake kenan ya rubuta masu. To kaga ya yi masu nuni da cewa su yi amfani da matsayinsu a gyaggyara dukkan dokokin ƙasa, duk ɓannar da Turawa suka kawo cikin dokokin ƙasa a gyara ta, sai ya zama cewa wato dokokin ƙasa su tafi akan tsarin shari'a Musulunci. Na uku ya ce taqwiyatul jaysh wal ikthar min firaq shabab wa ilhabi hamasatiha ala usasin min al-jihad al-islami. Shine ƙarfafa soja, aikin soja, a ƙarfafa aikin soja, a kuma ƙarfafa sojoji, wato da kuma yawaita ƙungiyoyin matasa, wato na masu sha'awa aikin soja, da kuma wato ainihin kunna fitilar hamasa a cikin zukatan sojojin game da abin da shafi jihadin Musulunci. Wato ma'ana a huskantar da sojoji bisa ga cewa ba ƙasa suke ma aiki ba, Musulunci suke ma aiki. Don haka duk yaƙin da za su yi jihadi ne za su. Ya zama shine tarbiyyar da za a ba su. Ba a madadin yanzu da ake cewa ƙasa suke kariya, to a ce Musulunci suke kariya, don haka jihadi ne, aikin da za su yi jihadi ne. Amma abin da kaga a nan Shahid Hassan al-Banna yana nuni ne da cewa wato duk wata ƙasa da ka son ta bi shari'a Musulunci, dole ne sai ta zama tana da sojoji masu ƙarfi kuma masu hamasa kariyar Musulunci. Don in ba haka ba, to ko duniya za ta yi mata ca kuma a rusa ta. Don haka shi wannan, wato gina sojan ƙasa ɗin dole ne, kuma sa masu wannan hamasa cewa su mujahidai ne, kuma aikin da za su yi aikin jihadi ne. Don haka ba su jin tsoron mutuwa akan hanyar Allah, za su iya kare ƙasa, wajibi ne. To kaga irin tarbiyyar ita ce tarbiyyar da aka ba sojojin watan abin nan na Afghan, wannan da suka yi mulki abin nan Afghanistan, abin nan, Taliban. Ai Taliban kaga irin tarbiyyar da suke ba sojoji kenan, mujahidun da suke ce masu. Yawa. Amma kaga wato yanzu sojojin da ake tarbiyya a ƙasashen musulmi da sunan 'yan kasanci, to duk sojojin da aka tarbiyyanta da sunan 'yan kasanci, to Turawa an kai ma aiki. Saboda da zaran aka zo gyara na Musulunci, to waɗannan sojojin da su Turawa za su yi amfani su hana a yi gyara. Don haka da su ake amfani kowace ƙasa da aka taso domin yin shari'a Musulunci sai a yi juyin mulki. Kaga da su an kai amfani a can wajen 1990s ɗin nan. Kaga mun ga abin da ya faru a Algeria, mun ga abin da ya faru Tunisia, sannan kuma wato nan Masar ga abin da ya faru, da kuma ƙoƙarin da aka yi ta yi na Erdogan juyin mulki. Duk kaga ana amfani ne da sojoji 'yan kishin ƙasa, waɗanda ba su jin cewa su jihadi suke, ba Musulunci suke ma aiki ba.
To duk sojojin da aka tarbiyyanta akan kishin ƙasa, to kawai Turawa an kai ma aiki. Kawai wato an tanadar ma Turawa ne waɗanda za su yi amfani da su su gudanar da ƙasar. To saboda haka wato wajibi ne ita ƙasar Musulunci ya zama cewa akwai irin tarbiyyar da take ba sojojinta, cewa mujahidai ne masu jihadi kuma Musulunci suke kariya. Yawa, sannan kuma ya zama tana da ƙarfin soja ɗin. Yanzu kaga ai daga cikin abin da shi Erdogan ya yi ta ƙoƙari shine a sami samun ƙarfin soja, tattare da har yanzu yana fama da wasu daga cikin shugabannin sojan ƙasa har yanzu waɗanda ko da ma tarbiyyar Turawa gare su, amma kaga ya tsaya tsayin daka aka an samu ƙarfin soja. Yanzu misali yaƙin nan da ake na Rasha da Ukraine, ya kaga akwai wani jirgi irin jiragen drone, jiragen nan marasa masu sarrafa kansu na yaƙi, wanda Ukraine ta saya ga Turkiya, aka yi amfani da su a wannan yaƙin, sun kai ma Rasha ɓarna mai yawa. To yanzu wannan abin ya sa yanzu ƙasashen duniya da yawa suna ta sheƙawa Turkiya wurin sayan irin waɗannan makaman. Eh, a ƙwarai da gaske. Eh, don haka yanzu mafi yawa ai Turkiya ta kai matsayin da yake makamai da yawa na yaƙi ba ta buƙata sai ta saye su a ko'ina, suna ƙera abubuwansu da sauransu, suna gina ƙarfi. To shine abin da Shaida Hassan Banna yake, shine yake nufi da ƙarfafa harkar soja, a ƙarfafa su ta hanyar bunƙasa makamai da kuma tarbiyya ta ruhi, su zama sojojin Musulunci ne. Da haka ɗaya ne za a iya ba ita wannan ƙasa kariya, kuma ya zama za ta iya yin shari'ar Musulunci ba tare da ta ji tsoron kowa ba a duniya. Kuma ba wai sai masu son yin shari'a Musulunci, duk inda kuna son koyi wani abu daban wanda wato kuma ba ku buƙata America ko Rasha ta rusa muku shi, dole sai kun tanadi wannan ƙarfi. Yanzu kamar North Korea, ai kaga North Korea wato saboda tsananin yadda sun ka tanadi, suke tanadin makamai, don an ce wato mutanen suna iya zama da yawa a kashe kuɗi wurin abin gan makam. To saboda haka yanzu kaga gaba ɗaya babu ba yadda America za ta daita. Eh, sun zauna laya daga America. Eh, ko da ma dai Rasha da China abokansu ne, to amma sun zauna laya daga America. Kaga ko shekaran jiya sai da shi shugaban America ya ce shirye yake da ya zauna da shugaban North Korea su tattauna. To wannan kenan. Shine abu na uku kenan wanda malam ya kawo. Sai abu na huɗu shine wato ya ce taqwiyatul rawabit bain al-aqtar al-islamiyya jami'an wa bi khassa al-arabiyya minha tamhidan litafkir al-jiddi al-amali fi sha'ani al-khilafa ad-da'i'a. Yace to ƙarfafa zumunta, danƙon zumunci da kuma wato dangantaka tsakanin ƙasashen Musulmi baki ɗayansu, kuma musamman ƙasashen Larabawa, saboda su ƙasashen Larabawa su ne zuciyar Musulunci. To ya zama cewa wato an sami dangantaka ƙarfa tsakanin ƙasashen Musulmi baki ɗaya, wato saboda sharan fage wato ainihin ga ainihin wannan ga fikirar, wato fikira ta aikace game da abin da shafi sha'anin khilafa wadda ta ɓace, wato wadda aka rasa. Yawa, eh, wato khilafar da Turawa suka zo suka rosa, khalifancin Musulunci shine jagorancin Musulunci na duniya wanda Turawa suka rosa. To kaga ya za a dawo da shi? Shi yanzu nan Shaida Hassan Banna yana ba mu fikirar shi game da khilafa. Fahimtar Shaida Hassan Banna game da khilafa a nan yanzu in mun ka fahimta, ba yana cewa sai an koma ma inda aka fito ba. Yanzu Turawa da suka zo sun rarraba ƙasashe, sun rarraba ƙasashe ƙanana ƙanana, kuma ƙasashen nan yanzu suna da wayar rosawa, tunda kuma irin wancan yaƙi da ake yi da yanzu kuma ya zama kila ba a iya koma ma irin shi. To saboda haka kaga misali ba ana nufin daga Bagdad ya zama cewa wato daga can duk ake mulkin duniya baki ɗaya ba, kamar yadda an kai can. Kaga ai can da ko daga Sham ko daga Bagdad ko daga duk ake mulkin ƙasar musuluncin duniya. A'a, Shi yanzu yana kallon shi ne ta a zamanance, wato misali na zamani na ainihin khalifancin kafirci shine Majalisar Ɗinkin Duniya. Kaga wato an ƙarfafa wato dangantakoki da zumunce-zumunce tsakanin ƙasashe, sai aka sami wata majalisa wadda take ta wannan majalisar ne ake gudanar da al'amuran duniya gabaki ɗayansu. To kaga kuma kamar misali wanda za mu iya bayarwa a nan shine haɗaka ƙasashen Turawa, ƙasashen Turai, ba wai Turawa, Turai, haɗakar ƙasashen ɓangaren Turai, Euro, EU ko European Union. To kaga ƙasashen Turai wanda ake ce mai European Union ƙasashe ne daban-daban. Kowace ƙasa tana da shugabanninta, tana da majalisunta, kowace ƙasa yawa. Amma sai sun ka haɗa ƙarhi, sai zama cewa sai sun kai wani abin da suke kira European Parliament, wato sai an kai wata majalisa ta dukkan ƙasashen Turai baki da, wato kowace ƙasa za ta ba da nata wakilai, sai su haɗu sai su yi majalisa. Sannan kuma sai a zaɓi shugaban wata ƙasa guda, sai zama shi a shugaban ƙasashen Turai gaba ɗaya. Wato ga dukkan waɗannan abubuwan da sun kai ittifaƙi za a riƙa tattaunawa, to shi a shugaba, kuma ga 'yan majalisa da ka tattaunawa. To duk shawarar da an kai a wannan wurin, in dai ba ta hita daga waɗannan abubuwan da aka ittifaki za a tattauna ba, to dole kowace ƙasa ta yi. To kaga wannan ne ya kawo wato aka samu matsala da ƙasar Britain, ƙasar Ingila ko United Kingdom, da suka ji cewa wato kila an yi wasu shawarwari da su ba su iya bin su, sai suka ce to su sun hita, sun zaɓi su hita. Kaga da sannu sannu har suka fita, yanzu ba su cikin haɗakar. To nan ma za ka ga ana ƙoƙarin a kwaikwayi irin wannan abun. Misali yanzu ECOWAS, wato ƙungiyar haɗakar ƙasashen yammacin Afirka. To kaga su ma ECOWAS yanzu ai suna da majalisa, akwai majalisa ECOWAS wadda take wato 'yan majalisa ne ka zaunawa su yi shawarwari, su yi dokokin da suka shafi dukkan ƙasashen Afirka ta Yamma. Kuma sai a zaɓi wani shugaban ƙasa guda ya zama daidai wani lokaci shi a shugaban wannan wato haɗaka baki ɗaya. To shine abin da Shaida Hassan Banna yake ƙoƙarin nuna mana cewa sharan fage na sa na dawo da khilafa bisa ga yanzu wasu abubuwa da aka yi waɗanda suke da wayar canzawa. Misali shine yayyanka waɗannan ƙasashe da aka yi waɗanda can da babu su. To yanzu sai zama an samu ƙarin ƙarfin zumunta da ƙarfin dangantaka tsakanin ƙasashen musulmi ɗin nan, ta yadda zai zama cewa nan gaba za a iya yin irin wannan majalisa, kuma za a iya samun irin wannan shugaba wanda zai jagoranci waton ƙasashen musulmi bisa ga abubuwan da suka ittifaki da su. Misali, ƙasashen suna nan a matsayin ƙasashe, kuma suna nan da shugabanninsu, suna gudanar da al'amuran ƙasashensu, amma wato akwai abubuwan da suke wato sai a wannan majalisa ake tattauna su, kuma in aka yanke hukunci da shawara, to duk sai kowa ya bi. Yawa, kaga kaman shine ita kanta America a bisa wannan tsari take cewa, don a tsarin America kowane gwamna, kowace jiha wanda ake ce ma gwamna matsayin shugaban kasa yake, a matsayin shugaban kasa jiha ta yake. La wato akwai wasu abubuwa da aka ittifaki cewa wato a sama ne za a yi su, wato su ne an kaban ma shugabanci na sama yayi yawa. To kaga irin wannan ne ake so a kwaikwaya a nan Najeriya, amma har yanzu ba mu iya ba yadda ya kamata. To wannan shi ne tsarin da Shaida Hassan Banna yake ƙoƙarin kawo mana na halifanci. Kaga a nan ya sha bamban da yanzu kamar yadda 'yan ISIS, kaga 'yan ISIS suna ƙoƙarin dawo da khilafa, su ma suna magana dawo da khilafa, amma su kaga ba irin, duk da yake ko su suna dan kwaikwayon irin wannan tsari, amma dai su sun rarraba. Misali, kaga su suna ɗaukar wuri mai faɗi, kamar yanzu ISIS a West Africa, wadda Shekau ya jagoranci, kuma baya ne da an Abin nan yanzu dai 'yan ISIS ɗin Najeriya, wato kaga suna jagorancin ISIS West Africa, akwai kuma ISIS Afirka ta Arewa, akwai ISIS ta ƙasar India, Pakistan, Afghanistan da mi da wanda suke ce ma ISIS ko a ina, wace suna ne suke yi mashi, da kuma da sauransu da sauransu. Wato ma'ana su suna ƙoƙarin rosa wannan tsarin ƙasashen da Turawa sun ka fito da su. Kamar misali yanzu in suka ɗauki Afirka, to kenan sun ba su yadda da akwai wata Najeriya ba, ko akwai wata Ghana, ko akwai wata Niger, ko akwai wata menene, a Sudan, biladun Sudan kawai yawa. To amma shi abinda Shaid Hassan Albanna yake cewa shine wato a ƙasashen waɗannan su ƙulla, wato a samu danƙon zumunci tsakanin su, sai zama cewa suna iya yin aiki tare. To shi ma wannan matsala ta ya za a iya dawo da khalifanci a bayan ƙasa, mu musulmi mun yarda da wajibcin sake dawo da khalifanci, ma'ana musulmi su zama ƙarƙashin wato jagoranci iri ɗaya a duniya don su zama al'umma guda. To amma yanzu a wannan duniya da muke ciki ta zamani da kuma irin nau'o'in ƙalubalen da muke fuskanta, wacce ce hanyar da tafi dacewa a samar da wannan? To shi ma wani abu ne da har yanzu malamai suna da sauran aiki akan yaya za a yi a samar da shi, musamman kuma ma da yake malamai da yawa hankalinsu ma bai ko koma can ba, ma shi suke tattaunawa. To kaga kenan tau'iya shine wato wayar da kai, enlightenment tukun ma har mutane su fahimci muhimmancin ma sake dawo da halifanci da kuma ma amfaninta gare mu, amfaninta da aikinta gare mu. To kaga misali mu gane cewa rashin halifanci shi ya jawo yau in aka tashi kashe musulmi a Rohingya sai a kashe su ba mai iya komi, in aka tashi a Kashmir sai a kashe su ba mai iya komi, a Palestine sai a kashe su ba mai iya komi, a China a kuntata masu, a India a kuntata masu. Amma da akwai halifancin musulunci, to da an taba wasu musulmi a wani ɓangare, to duk musulmi gabaki ɗaya za su ba su goyon baya, kuma tsoron wannan sai ya hana a taba su. To kaga kenan yanzu wannan shi ma yana da buƙata da darasa. Shi yasa tun farko shi Shaida Hassan Al-Banna ya ce kowanne ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da za mu faɗi yana da buƙata da waɗanda suke ƙwararru su zauna su ba da lokacinsu da himmarsu da iliminsu da komai, su yi bincike, su ƙara bincike akan yadda waɗannan abubuwa za su gudana. Ba wai ya rufe bane ya ce dole shi yadda ya faɗi haka za a yi, amma dai ya faɗi cewa ga abubuwan da ya kamata mu mai da muhimmanci gare su wurin gyara. Kuma shi yana magana ne ga shugabannin ƙasashen da shi a tsammanin shi ya kamata a ce wato lokacin da Turawa sun ka tafi, kai tsaye su za su iya koma ma shari'a musulunci, amma sai sun ka kiya. Ba mu ba yana magana ne kanmu ba, mu tukun mu gwagwarmaya a gaban mu. Mu gwagwarmaya a gaban mu, saboda mu kasan mu ma ba ko ta musuluncin ba ce, sai ma mun yi gwagwarmaya ta koma ta musuluncin kafin ma mu fara aiki da wannan abin da shi ya faɗi. Shi yana magana ne da Masar da Iraq da Syria da sauran ƙasashen da suke watan ya kamata a ce ko da Turawa sun kai ban kwana, to su ko kai tsaye za su iya komawa bisa ga tsarin musuluncin da Turawa sun ka, sai zama a shi yaran Turawan ne sun ka mai gari. To kun ga wannan kenan a wato ɓangaren abin da ya khilafa kenan. Ina kuma ganin lokaci ya ko ina ganin to abubuwa guda 10 ne ya kawo, kuma yanzu guda huɗu mun ka karanta kenan. To insha Allah sati na tafiyan Allah ya ba mu iko sai mu dora akan inda muka dakata insha Allah. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi kuma Allah ya saka mashi da alkhairi. Alhamdulillah, sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala sayyidina Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.